Taka leda.
Kara gwaninka.
Salamu alaikum masu kallo, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai har ila yau Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda, na san kun kalli a wato gwarzon da muka ɗauko muku a satin da ya gabata. Wannan gwarzo mun tattauna da shi, kuma na san kuma kun ilmantu da abubuwan da ya faɗa. Ya nuna muku cewa shi ba harkan ƙwallon ƙafa ba abu ne da za ka yi shi domin a ganin dama ba, abu ne da za ka ɗauke shi tamkar sana'a da sauransu. To fa a mu nan 'yan arewa, musamman a wanda suke take ledansu a nan arewa, mu san fa cewa shi harkan ƙwallon ƙafa fa abu ne na zage dantse, kuma abu ne da za ka yi shi ba tare da wani harka na rashin ladabi da biyayya ba. To a wannan karo ma mun ƙara garzayowa, domin kun san jirgin taka leda a saƙo-saƙo yake bi, kwararo-kwararo, domin zaƙulo muku ɗan wasa a nan gida Najeriya da har ma waɗanda suka yi fice zuwa ƙasan waje. To a wannan shirin Taka Leda a yau ina tare da wani bawan Allah. A wannan bawan Allah ba kowa ba ne illa a ɗan nan gida Kano. Shi ma a mun wayoye shi domin yana da abubuwan da ya kamata masu kallo su sani. Amma ba zan bayyana wannan bawan Allah ba sai mun je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in bayyana muku wa muke da shi a cikin wannan fili na Taka Leda, kuma ya faɗa mana abubuwan da ya yi a rayuwar shi na ƙwallon ƙafa insha Allah. Sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu zan gabatar muku da bawan Allah da muke da shi a cikin wannan fili na Taka Leda. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Masha Allah. To a senior man, masu kallo na san wasu sun san ka, wasu kuma ba mamaki a cikin fili suke ganin ka. Ka san idan ɗan ƙwallo, idan mai kallo yana cikin stadium, baya iya gane wa yake taka leda a cikin fili, sai dai idan kamara ta zo ta ɗan yi zooming ɗin shi ya ga fuskan shi da kyau, ko kuma irin ya ci ɗan ƙwallo haka, sai a ce a wannan na gane shi. To na san wasu sun gane fuskan ka a wannan shiri na Taka Leda, wasu kuma ba su gane ba. Amma abin da ya sa muka gayyato ka wannan shiri na Taka Leda, mun san ka yi fice kuma ka je gurare daban-daban wanda ya kamata ka faɗa mana abubuwan da ka yi da nasarorin da ka samu da kuma faɗi tashi da sauransu. A yanzu dai da ni da masu kallo za mu so mu san suna da kuma takaitaccen tarihinka na ƙwallon ƙafa insha Allah.
To, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Zahraddeen Bello.
Wa alaikum salam. Masha Allah.
An haife ni a unguwar Indabawa.
Masha Allah.
Amma na taso a unguwar Yakasai B. A yanzu Nan garin Kano.
Nan garin Kano kenan.
A yanzu haka kuma ina zaune a Gadon Kaya.
Gaskiya ne.
Na fara dai, me zan ce ma, na fara ƙwallon ƙafa ne daga Ettili, daga a nan ƙofar Nasara.
Gaskiya ne.
Ettili kamar Ettili Ruba haka.
Na gane, eh.
Daga nan kuma na fara dai daga club yaran Alu, daga nan kuma na tafi akwai Rumfa College, na tafi na yi club kamar All Stars, LG, na buga Special Stars. Daga nan na tafi, na dai fara buga gaskiya Premier ta Kano a Soka na Foli. Daga nan kuma na tafi Dabo Babes.
Gaskiya ne.
To daga nan kuma Dabo Babes ne na samu halartar zuwa under 17.
Gaskiya ne.
Shine muka ci kofi a Dubai.
Wato ka samu halartar under 17. Shin a tun da ka fara take ledanka, zan iya tambaya menene ya baka sha'awa wajen ganin cewa wannan ƙwallon ƙafa ne ya kamata in yi, ba wani abu daban na sana'a a rayuwa ba? Ka san idan mutum yana tasowa akwai abubuwa daban-daban da suke zuwa masa a rai, ko ba ka ba ne? Kai kuma ga shi tun daga ƙuruciya ka fara taka leda, shin me ya baka sha'awan a wannan harka?
Gaskiya ne, ka san ita ƙwallon ƙafa akwai abu ne kamar mai shiga rai. Za ga mutum magidanci ma ya manyanta, amma har yanzu dai yana da sha'awar wannan abu.
Gaskiya.
To ni dai gaskiya dai ka san kowa da abincinsa da inda Allah yake ajiye shi, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
To ni dai gaskiya kawai ni tunda Allah ya halicce ni na taso kuma ba ni da sha'awar wani abu in ba ƙwallon ƙafa ba.
Gaskiya. Ka san kuma iyaye sun yi iyakacin ƙoƙarin su a lokacin za su yi tunanin cewa ba hanya ce mai ɓullewa ba.
Gaskiya ne. Sosai.
A daina, a daina kuma da duka da dai zage, amma abin da har Allah ya kai da gaci, Allah ya yi dai a nan abinci yake, to kuma ka ga ba yadda za a yi.
Gaskiya ne. To a tun da ka fara take leda, na san yawancin yara idan suna tasowa za ka ga cewa akwai tauraro da suke gani, suke cewa ni zan kwaikwayi wane kaza, idan na girma zan zama wane kaza. Wane ne a tauraron ka a lokacin da kake tasowa?
Eh to, a lokacin da nake tasowa gaskiya ni dai supporter ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne ta Real Madrid. Kuma lokacin ina kallon su wannan Helguera, Ivan Helguera da su da dai sauransu da yanzu dai kamar su Varane, su Sergio Ramos. Tunda ni kaga defender ne.
Oh, a taƙaice dai kai dai mai tsaron raga ne kenan, mai tsaron baya ne kenan.
Gaskiya. Ni mai tsaron raga ne. Gaskiya ne, mai tsaron baya ne.
Gaskiya ne. To masha Allah. To a banda wannan, ka samu halartar under 17 daga Dabo Babes, ko ba ka ba ne? Ka san ita wannan ƙungiya ta Dabo Babes ta yi suna a Kano da sauransu. Shin wasu hanyoyi ka bi wajen ganin cewa, ko kuma wasu hanyoyi aka bi su a mahukuntan under 17 ɗin suka ganka kuma suka ga ya dace su kira ka domin ka je ka wakilci Najeriya?
To, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne ta Dabo Babes. Sannan aka zo aka ɗauke mu za mu je Airtel Rising Stars 2012 kenan a Lagos. To daga nan na a Airtel Rising Stars ne na samu best defender haka. Sannan kuma daga nan aka yi inviting ɗina daga ma Airtel ɗin, daga Lagos direct Abuja na tafi. Na je MRI test. To daga nan aka yi inviting ɗina na shiga ne to Airtel Rising Stars.
Gaskiya ne. To a wasu irin labarai za ka ba mu akan shi under 17 ɗin? Na san lokacin da ka je kun samu kun yi nasara da sauransu, amma kuma akwai ƙalubale da yawa da suke faruwa a ita wannan harka na under 17 ɗin, domin yawancin 'yan ƙwallo da muka yi hira da su sun ba mu labarurrukansu kala-kala da sauransu, kuma kowa da nashi irin labarin. To yau ma idan muka ɗan dawo daga hutun rabin lokaci, za ka ba mu naka irin labarin, wasu irin nasara ka samu kuma da su faɗi tashi da sauransu a harkar nan na under 17. To yanzu dai masu kallo kuna jin yadda muke hira da Senior Man, a babban mai tsaron bayan a Kano Pillars a yanzu. Za mu ɗan tafi hutun a rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu a Senior Man, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a ita wannan harka na under 17. Na farko tun daga shirye-shiryen camp, ka gane ai, daga nan za a tafi a can ƙasar da aka yi aka hosting ita under 17 ɗin da kanta. Shin lokacin da ka je under 17, Najeriya ta yi nasara ko kuma kun dawo ne a wani gurbi na abin nan?
To gaskiya lokacin da na shiga under 17 na fara nema ni daga MRI test, gwajin ƙashi kenan. To daga nan kuma Allah ya taimaka da ikon Allah na haye, sannan muka tafi aka yi inviting ɗin mu, ina cikin mutum 30 da aka kira zuwa Calabar wanda su buga qualifying kenan. Daga nan qualifying an je da ni dai Niger, shine muka buga wasa uku kenan, home and away shida kenan. Muka buga muka samu nasarar zuwa Morocco 2013, wannan African Cup of Nation. So daga nan shine muka dawo muka wanda aka cinye mu a final. Ivory Coast ta cinye mu a final a bugun mai daga kai sai mai tsaron gida.
Sosai sosai. Sai mai tsaron raga, penalty kenan.
Yauwa, aka cinye mu. To daga nan shine kuma bayan mun dawo gaskiya dan a Nations Cup wasa ɗaya na buga kuma shine 15 minutes na buga. To amma da muka dawo da za mu je World Cup, an fara preparation na World Cup, daga nan kuma Allah ya taimaka aka je World Cup da ni na buga duk matches ɗin da kuma muka samu nasara a World Cup ɗin, muka yi muka ci kofin.
A'a, okay, da ka ce da kai amma aka ci wannan gasa na World Cup kenan under 17.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. To kaga ɗaya daga cikin abin da ni kaina da masu kallo ba mu sani ba sai da ka mana bayani yanzu. To a masha Allah, an samu nasara sosai wajen a ganin cewa kun samu kun ci wannan kambu na under 17. Amma akwai matsaloli bayan wannan under 17 ɗin.
Saboda yawancin waɗanda zaka ga sun buga under 17, zaka ga cewa ba gaba ɗayansu ne ake ɗauka zuwa under 20 ba, ko ba ka ba ne? Bayan kun ci wannan kofin kun dawo gida, shin kana daga cikin waɗanda aka ɗauka zuwa under 20, ko kuma ku nawa ma aka ɗauka a wannan gurbi?
Eh, gaskiya ne, ina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka zuwa under 20. Da yake coach ɗinmu da ya kai mu under 17, shi aka ba wa ragamar under 20 ya ci gaba da riƙewa. To ya yi kiran gaskiya kusan wanda suke bugawa wajen mutum sama da wajen 15 a cikin mu, duk sai da ya kira su kam na under 20. Ya zaɓi wanda zai zaɓa, ya ajiye wanda zai ajiye. Kuma da ikon Allah ni dai na buga tun daga qualifiers, Nations Cup har World Cup na under 20 ta kan je da ni.
Gaskiya ne.
Kuma duk na buga matches ɗin gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To masha Allah, a yanzu, a yayin yanzu da muke ciki, kana ɗaya daga cikin masu tsaron bayan a Kano Pillars, ko ba ka ba ne? Menene zan ce wasu irin ƙalubale ka samu wajen ganin cewa daga wannan under 20 ɗin zuwa Kano Pillars? Dan ka san yawancin mutane zaka ga cewa duk wanda ya buga wannan mataki na under 20, under 17, zaka ga yana gaba ɗaya harin shi ya ga ya fita waje ne. Amma kai ga kanan kana Kano Pillars da sauransu. Shin baka samu wani gayyata daga kulabluka daga ƙasan waje ba ne, ko ka gama yadda akan cewa ka dawo ka taimaka ma a garin Kano?
A ka san kamar kowa abin da yake fata ne, kowa yana so ya je waje ne, ko ba haka ba? To ka san akwai dole akwai option na farko, akwai na biyu. Idan baka samu wancan ba, ba za ka ce za ka zauna ba, dole sai wancan din ya zo, ko ba haka ba? Kuma gaskiya mun buga wannan ne, akwai wani Super Six shekarar da Pillars suka ɗau league ɗinsu na ƙarshe. Da yake mu kuma za mu je Nations Cup under 20 da kuma under 23 suna qualifying.
Gaskiya ne.
To shine aka ƙara mu a cikin yan Super 4, shine aka zama Super 6. Muka buga da Kano Pillars da Enyimba da wannan Warriors da kuma Dolphin da kuma under 23, wanda mu under 20 mu muka ɗau kofin. Mun buga da Kano Pillars. To after mun buga da Kano Pillars ne suka nemi da mu zo mu buga, in zo in buga tunda ni ɗan Kano ne. To a lokacin kuma sai na ce musu mai gidana da suka yi wa magana, shi ciyaman na Dabo Babes kenan, Alai Dauda. Da suka yi mai magana, da ya mun magana, sai na ce to ya bari, ko ba haka ba, ko a bari mu je Nations Cup, ba mu san me Allah zai yi ba, ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
To da aka dawo kuma daga Nations Cup nan ma muka zo, ba mu daɗe ba kuma sai muka koma World Cup, muka fara preparation na World Cup. To kuma ban da muka dawo daga World Cup shi ma kaga ba a samu abin da ake so ba, kawai sai na yi joining ɗin Kano Pillars.
Gaskiya ne. To a yanzu kana dai taka ledanka a ƙungiyar Kano Pillars kenan. Masha Allah. To a baya abubuwa sun faru da yawa a wannan ƙungiya na Kano Pillars. Dan ka ce lokacin da suka ci kofinsa na ƙarshe a kambun Premier League na Najeriya shine ka abin nan ɗinsu. Menene yake faruwa da ƙungiyar Kano Pillars a yanzu? Ganin cewa ni yanda na taso na san Kano Pillars a ƙungiya ce wadda kamar zan iya cewa ta fi ƙarfin kowa a harkan Premier League na Najeriya. Amma kuma yanzu an samu wasu 'yan ƙananan abin nan kulabluka sun taso suna bata barazana. Menene yake faruwa a Kano Pillars?
Gaskiya ba wani abu ne yake faruwa ba. Ka san Kano Pillars sai da ta jera kofi guda uku tana ɗauka.
Sosai ma.
Ko ba haka ba? Kuma yadda kake preparing haka su ma clubs guda 19 suke preparing cewa kowa abu ɗaya yake yi wa, ko ba haka ba? Duk yadda za a yi, ya za a yi mu ma mu samu nasarar da Kano Pillars suke samu. Kuma idan ka duba kaga Chelsea ma abin nan ya faru da su, abin da ya faru da Kano Pillars.
Sosai ma kuwa.
Tunda su ma sun ci league shekarar da ta zagayo, sai ga sa na sha wani abu, ko ba haka ba?
Suna neman ƙwatan kansu.
To kaga sai in ce wato Pillars ma kaga ta musu mai kyau. Kuma kamar ka duba Leicester City yanzu, last season su suka ci league a Ingila.
Yanzu su ma suna neman ƙwatan kansu.
Yanzu kuma kaga ƙwatar kansu suke nema. To kaga ita ƙwallo haka take.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Za ta iya yau idan ta ɗora ka, gobe za ta iya canza ka. Amma insha Allahu muna fata wannan shekarar daga yadda alamu suke nuna za mu ba mara kunya insha Allah.
Za a samu nasara. To a masu kallo dai kuna jin yadda yake baku a alwashin cewa wannan shekara Kano Pillars za ta taɓuka abin kirki a kambun Premier League na Najeriya. To a nima a nan da wa'anda ma ba sa nan za mu ce muna masu fatan haka, domin a ko'ina muke ba masu wata ƙungiya ko ba Kano Pillars ba a nan arewa Ta samu matsala insha Allah. To a yanzu dai za mu je mu ɗan huta kaɗan, za ku ga wasu abubuwan da muke kunshe da shi a cikin wannan shirin na Taka Leda. Amma idan mun dawo daga hutun rabin lokacin nan, za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Fatan kun ga a wasu ƙayatattun shirye-shirye da kuma abubuwa dai da wannan a tasha ta Arewa 24 take da shi a cikin wannan shiri na Taka Leda. To a Senior Man, a yanzu akwai abubuwa da yawa da suka faru da ko kuma ce da suke faruwa a harkan ƙwallon ƙafa a Najeriya. Na san dai mun taɓo harkan rayuwanka, amma yanzu mu duba abubuwan da suke damun mu a cikin ƙasa Najeriya wajen ganin cewa yawancin matsalolin 'yan arewa, za ka ga cewa na farko mutum baya taka leda da zuciya, ko ba ka ba ne? Na biyu kuma yawancin mu ba mu ɗauki wannan harkan da wannan sana'an a matsayin abin da za ta kawo mana ci gaba wata rana ba. A cikin harkanka na ƙwallon ƙafa, shin ka haɗu da irin waɗannan mutane masu tunani haka? Kuma wasu irin shawarwari ka ba su da sauransu?
Eh to, gaskiya duk wanda kaga baya ɗaukar abu wannan harka da muhimmanci kamar to shi bai ɗauke ta kamar sana'a ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kuma maganar abin da kake, mafi akasari 'yan arewa ba sa ɗaukar ta da muhimmanci. Gaskiya abin da zaka duba a gani daga kudu, abin da suka ɗan fi mu, suna ɗan samun goyon baya ne tun daga gida. To mu abin da muka ɗan rasa kenan, ko ba haka ba? Mu Kano, musamman Kano, za ga gari ne na addini da komai, kuma kowa abin da yake so za a ce ball, meye ball, ko ba haka ba? Yaro tafi makaranta ko ka je kasuwa, bal ba abin da za ta tsinana ma.
Gaskiya ne.
Tun a gida za ka dinga samun irin wannan ƙalubalen, ko ba haka ba? To kuma kaga kowa akwai inda Allah yake ajiye shi, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Za ka ji kana ƙin wannan abu, wannan abun kuma shine alkhairi. Kuma za ka ji kana son abu, wannan abun kuma ba shine alkhairi a tattare da kai ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shine gaskiya abin da.
Wato kana nufin mu a manyan mu a nan arewa ba sa ɗaukan harkan ƙwallon ƙafa da mahimmanci kamar yadda ake ɗaukanta a kudu, saboda idan zaka duba yawancin abubuwan da ke faruwa a kudu, zaka ga tun daga yaranta zaka ga cewa yaro idan ya taso aka ga yana da hazaƙa, za a sa shi a academy da sauransu. Amma akasarin haka yana faruwa a nan arewa, ko ba haka ba ne? Amma a shi yanzu wani shawara kace tunanin zaka ba wa musamman manya-manyan arewa su duba su ga harkan nan ga kunan a ciki, kuma maganan da aka gaya muku a baya ba shi yake faruwa da ku yanzu ba. An ce maka shi harkan ƙwallon ƙafan nan ba za ka ci gaba ba, kasuwanci ya fi ma, ko kuma in ce ba ma sana'a ba ne da za ka dogara da ita. Amma ga shi yau ka tsinci kanka a Kano Pillars, kuma ka je under 17, ka je under 20 da sauransu. Wasu irin shawarwari za ka ba 'yan arewa domin su canja tunaninsu akan wannan harka?
Eh to, gaskiya dai ni shawarar da zan iya bayarwa nan ita ce, idan yaro ya tashi, ko ba haka ba, aka ga ya bi wannan layin, in dai ba abu ne aka ga ko ya saɓa wa addini ba ko kuma abu ne na lalacewa, ko ba haka ba, za a iya kiran shi a zaunar da shi a ba shi shawara, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma harkar ball ɗin yaro aka ga ya, idan za ka iya ba shi shawara ka ce mai ka ga ball ɗin nan kaza da kaza, ka haɗa da makaranta, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Ko ka dinga yi kana zuwa kasuwa, ba a san me Allah zai yi ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ba a lokaci ɗaya yaro ya taso yana yin ball ɗin shi ko yana ɗan yin wani abu wanda dai bai saɓa wa addini ba, ko ba haka ba? Ka ce a'a nan take ya bari harkar ba ta ɓulle ba, koma waje kaza, ka fuskanta ai. To maimakon ka ɗaura shi a kan layi ka ce mai me zai hana ka haɗa biyu, in wannan ta yi daidai to sai ka bi wannan, in kuma wannan ce daidai sai ka bi wannan, ba amma ba ka tsayar da ɗaya ka ce mai dole ɗayan nan zai bi ba. To ka ga wannan shine abin da gaskiya yake.
Sosai. To bayan wannan akwai wasu in ce ƙorafe-ƙorafe da suke zuwa mana cewa za ka ga duk wani wanda ya fara tasowa a harkan ƙwallon ƙafa, shi tunanin shi ya ga cewa ya tsallaka ƙasan ƙetare, wato a can Europe kenan, Ingila da sauransu. Amma kuma abin ya sha bamban ganin cewa ba kowa ba ne za ka gani a harkan shi a gudanar da ɗan wasa, in ce football agent kenan, ka gane, agent ɗin ɗan wasa.
Za ka ga cewa a nan arewa akwai mutane da yawa da suke faɗawa hannun gurɓatattu, ganin cewa mutum zai taso yana da ɗan kuɗin shi ɗan kaɗan da yake ɗan tarawa, sai ka ga ya ba wani, kuma abin ya zo ya sha bamban, sai a nemi wannan ma a rasa. A matsayinka na ɗan ƙwallo kuma wanda ka je a gurare da yawa, shin wasu irin shawarwari za ka ba 'yan ƙwallo masu tasowa wajen ganin cewa su san irin mutanen da za su ringa hulɗa da su a matsayin wanda za su taimaka musu wajen ci gaba a rayuwarsu?
Eh to, gaskiya irin wannan gurɓataccen agent ɗin akwai su, ko ba haka ba? Musamman ma a kafafen sadarwa haka kamar su Facebook, su WhatsApp. Za ga mutum ya nemi number ka, ko idan ya ga ka yi posting hotonka na ƙwallo sai ya nemi number ka ya ce ma shi agent ne daga waje kaza, yana da mene, shi chief scout ne, yana da partner a waje kaza, ka fuskanta ai. To sai ya ce ma, sai ya ruɗe ka ko ya turo ma da invitation ma na ƙarya wanda kawai shi ya je ya ƙirƙire ta ya haɗa ta, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To abin da gaskiya shawarar da zan iya bayarwa nan, mutum kai ya saurin faɗawa irin wannan, ya tsaya ya nutsu ko ya saka wani babba wanda ya san cewa eh, wannan ya san harkar ball sosai, zai yi wa agent ɗin wasu irin tambayoyi, ko kuma shi agent ɗin ya nemi, ko yanzu misali a yadda aka ci gaba, za ga ko yaron ɗan ball ne, za ga yana da lauya nashi, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Wanda shi ba zai yadda ma ya magana da kai direct ba, dole sai dai kai magana da lauya shi saboda maybe za ka iya cutarsa.
Sai dai kai magana da lauyan shi. Gaskiya ne.
To wannan shi lauyan shi zai guiding ɗin shi a ko papers zai signing, zai ce signing a nan, wannan bai dace kai signing ba, duk dai gashi nan da sauransu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Kuma za ka ga ka taɓo inda nake so mu tattauna, ganin cewa za ka ga wasu 'yan ƙwallo a misali nan Najeriya, idan suka je a rattaba hannu akan kwantaraginsu, za ka ga cewa idan aka ba mutum takarda ba ma ya karanta abin da yake cikin takarda, sai dai kawai ya nemi inda zai sa hannu, ka ga ya rattaba hannu da sauransu. To irin wa'annan abubuwan ya kamata mutanen mu su ringa ganewa. Kuma ba kowane player ba ne za ka ga cewa yana da lawyer. Yawancin mutane za ka ga cewa suna zaune ne su kaɗai, idan aka je aka ba su, su kawai gundarin kuɗin suke kallo, ba sa duba cewa abubuwan abin da na yi signing mai aka rubuta a ciki. An rubuta ne ina tunanin zan samu 500,000, amma a cikin takardar 10,000 aka rubuta. Kaga wani bai sani ba, sai dai kawai ya sa hannu, kuma yana sa hannu ya kama kanshi.
Dole.
To kaga yawanci abubuwan da mutane 'yan ƙwallo ya kamata su sani kenan. Kuma mun gode da ka fito mana da irin waɗannan bayanai kuma da shawarwari da ka ba a 'yan ƙwallo masu tasowa da sauransu, kuma fatan suna sauraro a daidai wannan lokaci kuma za su amfana da abubuwan da muka taɓa faɗa a cikin wannan shiri. A yanzu dai a wannan ga agogo yana ɗan hararan mu, ganin cewa lokaci ya zo kenan, amma shi harkan ƙwallon ƙafa, musamman irin abubuwan da muke tattaunawa, ba abu ne da zai iya tsufa ba, kuma ba abu ne da za mu gama shi a lokaci ɗaya ba. Dole sai ana yin shi daki-daki da sauransu. To a yanzu dai zan so kama masu kallo sallama na ƙarshe insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallo dai kun ga yadda muka tattauna da Sinoman, babban mai tsaron a baya na Kano Pillars, kuma na san shi ma kan shi a yanzu a zuciyan shi yana cewa bayan Kano Pillars ɗin nan fa, kar ku manta ya gaya mana a baya ƙungiyar Madrid take a bibiya tun yana ƙarami. To na san a zuciyar shi yanzu yana cewa ni fa ina so daga Kano Pillars in ga kaina a ƙungiyar Real Madrid. To a magoya bayan Real Madrid na san kuna cewa to amin amin. To ni dai ba zan gaya muku abin da nake cewa a zuciya na ba, sai mun haɗu sati na gaba insha Allah. Sunana dai Abubakar Ahmad, ku tare mu a cikin jerin shirye-shirye mu a nan tashar Arewa 24 insha Allah. Bisalam.